Zina, littafi na biyu. Littafin Maman Usman, wato Hauwa S. Zaria, ko kuma in ce ‘'yar mutan Zazzau. Babi na ɗaya cikin littafi na biyu. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu wuce cikin littafi na biyun kuma babi na ɗayan don jin yadda za ta kasance. Sai mu kasance da ‘'yar mutan Zazzau a cikin littafin Zina ɗin don jin yadda za ta kaya. Na san dai ba ku manta da inda muka kwana ba a littafi na ɗaya. Duk da labarin Zina ba labari ne mai yawa ba, kuma babi biyu gare shi. To sai da in ce ai haƙuri mu ƙarisa abin da ya rage ɗin. Ta iya yiwuwa ya kasance na uku ko kuma ya ƙare a na huɗu. Sai dai kawai in ce ai sauraro lafiya. To ai sauraro lafiya. Mun tsaya ne inda Bakura ya sake buɗan baki ya faɗi irin abin da ya je ya faɗa mata. Sannan Hajiya Ashe ta juyar da kallonta zuwa ga Hajiya Kursum ta ce, kin ji ko? Yanzu ya zo ya amsa laifinsa, to ki haƙuri ki yafe masa. A littafi da ya gabata, wato littafi na ɗaya, inda muka kwana kenan. Shiru Hajiya Kursum ta yi tana kallon su ba tare da ta ce uffan ba har zuwa tsawon minti 10 zuwa 15, sannan ta ce, yanzu saboda Allah abin da yaron gaye ya kyauta kenan. Yarona wacce zai ya rasa ma wacce zai yi wa ciki sai ‘yar aiki, to a daɗin me? Nan ta fashe da kuka tare da faɗin, Allah ya gani kuma shi ma shaida ne, daga ni har mahaifinka ba mu taɓa yin zina ba, shine kai zaka je ka aikata zina, to wallahi bari ka ji, ba zan taɓa amsar shege a matsayin jikata ba. Bakura ya so ya sanar da su kamar ba shege ba ne, amma yana tsoron Haji yadda Hajiya za ta ɗauki maganar. Haka ma yake ya aka ƙare balle ta ji maganar aure. Can dai wata zuciyar ta ce, Muhammad, ka fito ka faɗi gaskiya zai fi maka, domin ɓoye-ɓoye ba za ta amfana maka komai ba illa wani batin lokaci, kuma a wannan lokaci ya kamata a san komai. Cikin rawar baki ya ce, Hajiya, ba fa shege ba ne, aure fa muka yi. Bakin Hajiya Kursum har yana rawa ta ce, a au au au, aure fa kace? Shiru Bakura yayi kansa na ƙasa ba tare da sun ankara ba daga Bakura har Hajiya Ashe. Tsalle Hajiya Kursum ta yi kawai da wani uban zabura ta hannu ta shaƙo wuyan Bakura. Ita ma Hajiya Ashe da sauri ta kansu tana ƙoƙarin cirewa Hajiya Kursum hannu a wuyar Bakura. Babu yadda Hajiya Ashe bata yi ba Hajiya Kursum ta ƙyale shi ta sake Bakura wuya ta ƙi, sai faman cewa take yi bari na kashe sana huta da ganin abin takaici da baƙin ciki. Kururuwarsu ne yasa su yana da kuma am abuwa suka shigo ɗakin a guje. Ganin abin da ke faruwa ne yasa suka fashe da matsanancin kuka suna ƙoƙarin cirewa Hajiya hannu a wuyar Bakura. Dukar da ƙyar suka cire mata hannu a wuyar Bakura, sai dai har yanzu tana zaune a kan shi tana dukan shi. Ganin haka yasa take dukan shi ta ko'ina, duk inda ta samu dama duka take kaiwa tana sambatu. Da ƙyar suka samu suka ɗaga ta daga kan shi, tana sauka Bakura ya tashi ya zauna ya gyara wayar rigarsa ya koma ya ci gaba da zama. Hajiya Ashe ta ce da su yana su ba su wuri. Nan Bakura ya ci gaba da bawa Hajiya Kursum haƙuri ta yafe masa. Haɗa baki suka yi suna ba ta haƙuri da Hajiya Ashe ta haƙura, amma bisa sharaɗi da ya za ta haƙura. Hajiya Ashe ta ce, sharaɗin me kenan? Sai dai ya rabu da Amina, idan kuma ya ce ba zai rabu da ita ba, ni kuma a matsayina na mahaifiyar shi to ba zan taɓa yafewa ba. Babu irin haƙurin da Hajiya Ashe bata ba wa Hajiya Kursum ba, amma ta ki ɗauka. Daga ƙarshe cewa ta yi, Bakura, ka tashi ka tafi abinka. Ya miƙe ya fita. Hajiya Ashe ta gyara zama ta ce da Hajiya Kursum, kalle ni da kyau kika. Ta jiyo tana mata kallo, suka kalli juna sannan ta ce, ki gode wa Allah da har Allah ya ba wa ɗanki hankali da tunani ya aikata haka. Ni yaro na idan baki sani ba in sanar da ke yau abin da yake na gaskiya. Kama shi nake da ‘yan aiki na, idan baki sani ba a halin yau zan sanar da ke. Duk yaran da na ɗauka ‘yan aiki wallahi ba dan Allah nake sallamar su ba, sai dan kawai matsalar mala da ke addabar su. Daga ƙarshe kuma ina so ki sani, iya abu da na ɗauke ta aiki ma tana bacci da daddare malai zai faɗo kanta, Allah ya taimaka bai riga ya shige ta ba na zo. Ki duba ki gani har Alhaji babansu wani irin gata ne ba mu nuna ma yaran nan ba. Kin fi kowa sanin yan irin matan da suke garin nan, amma dan tsabar jaraba ta duniya ya rasa wadda zai yi wannan aika aikar da su sai yaran aiki na. Ashe kenan ni abin da ya fi bani mamaki da yaron nan kwata-kwata, yaran nan nawa suke ne da yanzu wai ki ji abin da Bakura ya je ya ɗebo don Allah. Ni abin da ma fi ban takaici, yar aiki.
'Yar aikin ba mutum ba ce? Hajiya Ashe ta tambaya. Haba Hajiya Ashe, kamar ni a ce wai 'yar aikin gidana kuma ta koma sirikata? Ni dai kuma menene, ina so Bakura ya ci arziki na a yafe masa, kuma ki bashi kin shago da na motarsa. Duk da dai babu daɗi, amma inda ni ce kuma wallahi da haka malaye mini da ya fi mini akan kullum ya riƙa faɗa ma yaran jama'a. Yanzu ke banda ma haka, Allah ya sa ba gida ɗaya muke da kishiyoyina ba, ke ma fa kin sani wallahi da sai zama ya gagarin saboda gori. Ashe kenan ke ta kishiya kike yanzu. Saboda Allah idan ƙawayena suka ji wannan labarin me zan ce da su? Yar aiki fa. Idan yar aiki ne to su menene, ba mutum ba ce? Kada fa ki mance rayuwar nan ba kamar gida ba ne, kowa harkar gabansa yake. Idan ma sun sani sai me? Ki ce daga gida Maiduguri aka auro ta. Nan Hajiya Ashe ta yi ta tausar Hajiya Kursum ta haƙura ta bashi kin shago da na motarsa da sharaɗin Amina za ta bar mata gida, sannan zai fi ta bar mata gida. Bakura godiya yi wa Hajiya Ashe, washe gari tare suka fita da Zina gidan kan da ya dawo da ita yana tafiya bayan kwana 2 sai zo ya ɗauke ta. Ita kanta Zina ɗin ya ce kada ta faɗa wa kowa kuma kada ta faɗa wa Kande halin da ake ciki. Daga ranar da Zina ta bar gida, Hajiya ta shirya da Bakura, komai yayi kai tsaye kamar yadda ya saba yi da. Bayan kwanaki 2 ya sa aka nema ma Amina, aka nema masa gidan haya a cikin Suleja, wata unguwa da ake kira da APC Quarters. Ba wasu kaya ya zuba mata ba saboda ya san a zaman nan nata na wani lokaci ne. Katifa kawai ya sa aka sa da ɗan abin da ba za su rasa ba. Kwana 2 tare da tarewarsu ya sa Kande ta samo masa mai aiki saboda tarin da zai riƙa abubuwa da za a riƙa ta Zina hira. Ita ma Zina ɗin ya saya mata waya, ce duk abin da take so ta kira sa. Ya so ya bata babban waya ko da chatin su riƙa yi, sai matsala ɗaya ce bata yi karatu ba, dole ya barta da makami da ƙaramin waya. Yanzu hakan dai hankalin Bakura ya ɗan kwanta ba kamar da ba. Mafi yawanci lokuta da dama ko da sallami Hajiya da sunan zai je shago, ba shago zai tafi ba, gun Zina yake zuwa su yi soyayyar su. Balle dama Bakura mazan nan ne masu yawan buƙata, ko kuma ƙuruciya ne oho wadda ke sa haka, domin a yadda yake jin kansa babu wadda ya kai sa jin daɗin duniya yanzu. Idan a halin yanzu haka ayarsa yake sheƙewa abinsa da Zina. Gashi Zina tana da abu ɗaya, ko da kwana zai yi a kanta ba za ta taɓa nuna gajiyawarta ba, domin ita ma tana da matuƙar buƙatar hakan. Hajiya ta yi gudun gara ne ta faɗa mazago, domin a halin yanzu irin abin da suke yi sai Allah, kuma inda a cikin gida suke dole su rage wani abu. Don ma yanzu haka Zina ba ta gama kilewa ba ne, wani abin kuwa Bakura ke koya mata. Ganin hadda rashin boko ne yake cutar sai sa Bakura lokaci ya ɗauka tare da ita ya fara koya mata ABCD. Bayan ta iya ya fara koya mata letoti leta tare da word. Da yake mai ƙwaƙwalwa ce ta fara ɗaukan su, yanzu za ta iya rubuta sunaye, tana rubuta sunanta da wasu lokaci. Kuma idan an zo karatun mancewa ake yi, ana karatu kawai sai a kama soyayya. Kullum kuwa na ɓarawo ne ke ɗaukar su, rana ɗaya ta mai kaya aka ce rana dubu na ɓarawo. Abinda ya kasance abinda sa ido irin na Hajiya. Bayan Bakura ya sallame ta zai je kasuwa, yana zuwa yaron shago suka buɗe shago. Tunda Bakura ya bar kasuwa kai tsaye Sule ya nufa gun Zina. Bai koma kan lokaci ba, domin duk lokacin da ya yi abu kansa tare da Zina komai yake ya koma da wuri. Bayan sallan azahar Hajiya ta shirya zuwa kasuwa. A bakin ƙofa ta fara zargin Bakura baya shago. Bata gaskata ba sai da ta shige ciki. Ganinta ne sa yaran shago suka miƙe suka zo gaishe ta a ladabce. Sun gaisa ne take tambayar ina Bakura ya je. Magana da ta yi kenan na ɗan shagon ce tun safe dai da ya shigo ya sake fita bai da ba har yanzu. Hajiya ta juya cikin haushi take faɗin, wallahi idan har yanzu yana tare da shegiyar yarinyar nan sai yana ɓata masa rai. Yau da gobe ya wuce wasan yaro. Ashe yaron shagon na ya ji abin da Hajiya ke faɗa. Hajiya na juyowa ta ce yau ne ya fara haka ko kuma dama ya jima yana yi? Da ya tuno irin da alkhairin da Bakura yake musu, mutum ne da bai da damuwa, yasa ya rufa mishi asiri ya ce yau ne kaɗai Hajiya ya fita bai da ba. Ba tare da ta tanka masa ba, wayar ta ta ciro ta ɗaga daga cikin jaka ta kira shi. Bakura yana ganin kiran Hajiya gabansa ya faɗi. Hajiya ta kira har sau uku bai ɗaga wayar ba. Lokacin da Bakura ya ga kiran Hajiya a lokacin kuma yana kan network ne yana sending na message.
Haka ya hana shi ɗaga wayar ɗin, domin yana kan tura saƙo ba zai iya ɗaga waya ba. Tsaki kawai Hajiya ta yi haɗe da juyawa cikin ɓacin rai ta bar shagon. Yana sauka kuwa daga kan na ya wanka, bai daɗe ba kamar sauran ranaku. Yana zuwa shago suka sanar masa da zuwan Hajiya. Shiru kawai Bakura ya tare da tunanin ta ina zai fara. Bayan ya koma gida, yana shiga kuwa kai tsaye falon su Hajiya ya nufa. Lokacin suna zaune a falo, ganin yadda Hajiya ta ɗaura fuska ne sa Bakura ya je har kusa da ita ya zauna. Bayan ya gaishe ta ne fuska a ɗaure ta ce, "Bayan shago ina kake zuwa yanzu?" "Ina zan je kuwa Hajiya bayan shago? Da kika zo yau baki same ni ba ma, mota ta na kai gyara saboda birkin da ke bani matsala. Yau ma wallahi Allah ne ya kiyaye. Sannan kuma lokacin da kika kira ina masallaci ina sallah, wayata tana silent ne, shi yasa ban ji kiran ki ba, amma ki yi haƙuri, insha Allah haka ba zai sake faruwa ba. Tsakanin ɗa da uwa aka ce sai Allah." Fushin da take yi ya wuce. Daga nan kuwa Bakura ya ci gaba da gashinsa. Cikin kuwa yaran nan suna nan suna kula da komai, yana nan yana musu alkhairi shi ma. Daga nan kuwa a ɓangaren Zina, ciki yana nan yana ƙara girma. Yanzu haka cikin Zina wata 4 kenan da kwanaki. To wannan kenan. A ɓangare ɗaya kuwa a can ƙauye a cikin garin Kano, mai hali dai aka ce baya fasa halinsa. Bayan Riƙe ta zubar wa Zainab cikin da ke jikinta, sai gashi ta sake ɗauko wani ciki. Wannan karo ma haka suka je inda aka ba su magani suka zubar da wancan. A cikin dare Riƙe ta ɗauko magani ta ba wa Zainab, a cewar ta kafin safe cikin ya fita. Tun da Zainab ta sha magani jini yake zuba mata har asuba. Rakiya bata so kowa ya sani ba, amma ganin Zainab na yin kamar za ta mutu yasa ta kira Sadiya ta zo ta taimaka mata. Ganin jinin da ke zuba daga jikin Zainab yasa Sadiya ta fahimci abin da ake ciki, amma kama bakinta ta yi shiru tunda ba su faɗa mata ba, ita kuma ta yi alkawarin ba za ta tambaye su ba. Hankalin Malam Shehu ya tashi matuƙa saboda yadda ya ga jini na kwararowa daga jikin Zainab. Ba tambayar da ba a yi wa Rakiya ba, amma ta ƙi faɗa masa, cewa kawai ta yi haƙuri ya kwantar da hankalin shi, bata so ya yanke hukunci a fushi ba. Ko ma dai menene ya bari har Zainab ta samu lafiya sannan ta faɗa masa. Ana sallar asuba Rakiya da Sadiya suka ɗauki Zainab zuwa asibiti. Da taimakon Allah aka samu ragowar cikin ya fita. Kwana 2 kuma duk Sadiya ke kwana da ita, sannan aka sallame su. Bayan kwana 2 lokacin girki ya dawo hannu Rakiya. Cikin dare Rakiya ta tashi ta zauna, ta gumi ta yi shiru tana tunani. Juyowar da Malam Shehu zai yi ne ya ji bata kusa da shi, da sauri ya miƙe ya zauna. Ganin yadda ta yi tagumi ne ya sa Malam Shehu tambayar ta lafiya. Kai kawai ta kaɗa tare da cewar babu komai. Da ƙyar Malam Shehu ya lallaɓe ta suka yi bacci. Kukan munafurci ta yi masa kafin ta ya faɗi take, "Na ji zan faɗa maka, amma dan Allah ina so ka min alƙawari ko da na faɗa maka ba za ka ɗauki kowane mataki a kai ba, saboda ta riga ta roƙe ni akan na rufa mata asiri na yafe mata, kuma kada na bari kowa ya ji magana." Lokacin da aka zo kuwa har ka kar ma ka tada zancen ya nuna in ban rufa mata asiri ba ya zan yi, waye kenan, kamar yadda na yi mata alkawari. Nan Malam Shehu ya so ya ji ya kuma ya amince ba zai tada maganar ba. Nan Rake ta kwashe ƙarya da gaskiya ta shirya wa malam, har kukanta take yi akan zuban jinin da ta yi. Wai Sadiya ce ta zuba mata guba a cikin abincin da ta ci. Ina fitowa bayi ne na ga tana zubawa. Lokacin da na mata magana ta ce na yi haƙuri na yafe mata, sannan na rufa mata asiri kada na bari kowa ya ji magana. Yadda take kuka ta ban tausayi, saboda hakan yasa na ce mata insha Allahu ba za ka ji maganan ba. To kuskure na da na yi ne, ban ɗauki abincin na zubar ba saboda yadda na ga ta yi nadama, sai na ɗauka har zuciyarta ne, ashe ba haka ba ne. Kawai dai muna kwance cikin dare na yarinya na kukan ciki. Kafin mu yi wani yunƙuri sai ga jini. Malam Shehu da ke zaune ce, "Anya ko Sadiya ne za ta aikata haka? Ko dai gani kake kamar sharri na mata?" "Ban ce haka ba, amma lamarin da abin dubawa." Haka ya kwana yana kokonto abin a zuciyar shi, Sadiya za ta yi? Bayan ka fi kowa sanin halinta tun daga lokacin da Amina ta bar gidan nan, Sadiya ta janye jikinta ba ta shiga harkan kowa. To wallahi bari ka jin gama gaskiya, kamar yadda Amina ta bar gidan nan, Sadiya ma daga ganta nan ba ta ki kowa ya bar gidan nan ba. Ni da ka gani har ni hatta kai da kanka. Kuma bari ka ji, idan ba za ka ɗauki mataki akan haka ba, ni zan ɗauka, domin ina je ina gani ba zan zauna a kashe ni ba. Ganin yadda ta birkice ne ya sa Malam Shehu ya yarda da zancen, ya ce, "To me kike so?" "Ba na so ka kore ta a gidan nan.
Domin har ga Allah tausayi take ban, idan ka kore ta a gidan nan da wanne za ta je? Ga rashin miji, ga rashin yarinya, girki kawai za ta daina yi, tunda ta nan ne take neman halaka mu. Idan mun yi sai ta kawo kwano a sa mata ita da yaranta, idan ma magani za ta sa wannan kuma kanta za ta yi wa. Ko da girki ya zagayo kan Sadiya, tana idar da sallar la'asar ta share gindin murhu ta gyara ko'ina. Tana cikin kwashe shara kenan ta ga Rakiya ta haɗa ice. Da mamaki take tambayar ta yaya haka kuma, ba tare da ta fasa abin da take ba kuma bata ɗago ta ce wani ba. Kawai can daga bisani ta ce ki je ki tambayi malam da kike zaman sa, amma ni dai bani da amsar tambayar nan. Bakin ƙofa ta koma ta zauna tana kallon ikon Allah. Bayan isha malam yana cin abinci, Rakiya da take zaune kusa da shi tana masa fifita. Sadiya ta zo ta duka gefe, bayan ta gaishe shi ta ce dan Allah magana nake so mu yi da kai, ki faɗa ina jin ki. Shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba, amma kuma da ta ga bai da niyyar tashi dole sa ta yi magana. Yau fa ni ce da girki, ko mantuwa kai ne? Ba mantuwa ne ba, ina sane na yi haka ne da sani na ne, kuma da na ga baki zo kin tambayi dalili ba shikenan ni zan zo da kaina. Daga yau ba za ki ƙara ɗora girki a gidan nan ba, Rake ce za ta riƙa girki, idan ta yi za ta zuba miki ke da yaranki. Ido Sadiya ta bi malam da shi har ya ƙare maganganunsa. Ta buɗe baki za ta yi magana, Malam Shehu ya ɗaga hannu ta hanyar dakatar da ita. Ba na son jin komai daga gare ki, idan ko ba haka ba ni da ke a gidan nan. Sadiya na kallo ta miƙe zuwa ɗaki, kuka ta yi sosai akan hukuncin da Malam Shehu ya yanke a kanta ba tare da ta san dalili ba. Ita kuwa Rake tun daga lokacin ta fito da sabon salo. Wani lokaci ko da malam bai kwanta da ita ba, idan har malam zai shiga ɗakin ta jansa take da hira wadda sai ya ɗauki lokaci. Bayan wasu wani awanni ko mintoci sai kaga ta fito da buta ta yi wanka, dan dai kawai ta cusa wa Sadiya baƙin ciki. Tun abin yana damun Sadiya har ta fahimta ta zo ta yi haƙuri, saboda duk da ba girki take ba, amma Malam Shehu baya bari girkinta ya wuce ba tare da ya bata haƙƙinta ba. Wannan takaitacce abin da ke faruwa a can ƙauye kenan a ɓangaren su Sadiya da Rakiya. To a babban birnin tarayya Abuja kuwa, bayan wata 2 Dadi ya dawo daga Zamani a Jabi. Duk suna zaune a falo suna hira, wasa da dariya mai ɗauke da jin daɗin ganin mahaifinsu. Duk cikinsu babu wanda ya tunanin sanarwa Dadi halin da ake ciki. Da safe bayan gama komai ƙarfe 10 duk suka shigo ɗakinsa domin gaisuwa kamar yadda aka saba. Bayan gama gaisuwa sun miƙe, Hajiya ta dakatar da Bakura, sauran kuma su fita. Gwiwa biyu Bakura ya doka gaban iyayen shi. Hajiya ta mai da dubanta ga Alhaji da ke zaune, cikin girmama ta kira sunansa da Alhaji. Amsawa da na'am Hajiya, yana kallonta. Kallon da yake mata ne yasa Hajiya kawai ta dukar da kanta ƙasa. Shiru ta yi, ta rasa ta inda za ta fara bayani. Ganin ta yi shiru ne yasa Alhaji ya ce ina sauraron ki sarautar mata. Nan ta fara kame kame tare da wasa da yatsun hannunta. Alhaji ya ce ki yi magana mana Hajiya Kursum. Sannan ta fara, da farko dai kafin na fara magana zan fara da baka haƙuri, saboda na san duk ƙoƙarin da nake akan yaran nan ba gani kake ba. Haka zalika ma haka ma ban san ta ya zan ma bayani ba, yaya aka ƙare balle kuma ga abin da ya faru. Da sauri ya dakatar da ita cewa dakata, ni na ce miki baki ƙoƙari akan yaran nan? Ko me kike nufi? Kin ga Kursum, bana son irin wannan hali naki. Idan za ki min magana ki min magana, idan kuma baki da abin faɗi to da Allah tashi ki bar min ɗakina tun kafin ki ɓata mai rai ranki ya ɓaci. Matsalar ku ko mata kenan. Idan kai nisa a yi kewarka, idan kuma ka dawo a ɓata maka rai. Saboda Allah daga dawowa na jiya jiya amma kina so ki ɓata mai rai da wani maganan banza. A lokacin ne ta fara magana, wata matsala ce ta taso a gidan nan, wannan yaron ya je ya. Daga nan kuma ta sake yin shiru ta kasa ƙarisawa. Bakura da ke duke jin ya hanjin cikinsa ya yi wani irin kaɗawa, gabansa ya mummunan faɗuwa. Alhaji ya dubi Bakura da yake duke ce Bakura lafiya? Wani abun ka aikata da har ake juyayin faɗa mini? Bakura ya shiru sai matsawa gefe da ya yi. Nan da ya Hajiya ta ciro tsoron da take ji ta zayyana wa Alhaji abin da ke faruwa. Shiru Alhaji ya na wasu mintoci ya zuba wa Bakura ido. Bakura da ke duke kunya ce ta kama shi, domin jiya kamar ƙasa ta buɗe shige saboda kunya. Alhaji ya fi minti 10 zuwa 15 a haka sannan ce yanzu Bakura abin da kai ka kyauta kenan? Haba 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 Bakura.
Duk yadda nake ganin ka da hankali, ina tarbiyanka da ilimin ka ya tafi da zaka aikata wannan aika-aika? Amma ka san in muka yi fushi da kai ba za ka ga daidai ba a rayuwarka ko? Yanzu duk ɗawainiyar da muka yi da kai tun kana ciki har zuwa yanzu, sakayyar da zaka mana kenan. Ina so fa ka sani, duk girman da za ka yi ba za fa ka fi ƙarfin iyayenka ba, ko ba za ka fi mu ba, ko ba ka fi ƙarfin mu hukunta ka ba, ka san da wannan? Yanzu don Allah Bakura, irin wannan abin da ka aikata da me ya kama? Shege a gidana? Haba Bakura, ban ji daɗi ba. Tun da Daɗi ya fara magana Bakura bai ce komai ba, sai da ya ƙare magana sannan Bakura ya bashi haƙuri tare da neman gafara, sannan ya amsa laifinsa ya bashi haƙuri. Bakura ya san babu abin da ke yi wa Daɗi hankali irin ya ga kukan yaronsa, haka yasa Bakura ya amfani da wannan dama ya shawo kan Daɗi. Kuka sosai yana bashi haƙuri, ya riƙe kafan Daɗi kamar menene. Ganin haka da Daɗi ya sa hannu ya ɗago shi, sai da ya ƙara masa faɗa sannan ya ja masa kunne akan kada ya ƙara, domin idan ya ƙara koransa zai daga gidan ɗin. Bakura ya ce ya je ya amince, sannan Daɗi ya ce ina yarinyar take? Buɗan bakin Bakura ya ce Hajiya ta kore ta daga gidan. Hakan ya sa me yasa ta yi haka? Eh, da ta kore ta ne na mai da ita inda aka ɗaura mana aure. Aure kuma Bakura? Aure aka ɗaura mana Daɗi. Nan Daɗi ya ce to faɗa mini gaskiyar me ya faru. Ka faɗa mini tsakaninka da Allah, bana son ƙarya. Yadda aka fara tun farko Bakura ya fara bashi bayani, baya so a sheganta masa ɗa daga cikin zuri'arsa. Nan Bakura ya fara bayani yana faɗa wa Daɗi komai har ƙarshe tiriyan tiriyan, ya ce idan ma yana ganin kamar ƙarya ne, mu je har inda aka ɗaura mana aure da duk abin da aka yi Daɗi zaka gani. Daɗi ya ce dama ka san aure kake so, to me yasa baka sanar da ni ba? Ka san dai ba zan ƙi maka aure ba. Bakura ya shiru, Daɗi ya ce to shikenan, ba damuwa, ka shirya da la'asar ka kai ni gidan ɗin na gani. Bakura ya amsa da to. Bayan Bakura ya fita, Alhaji ya faɗa, ya juyo kan Hajiya ya faɗa, ya mata faɗa, domin kuwa ba kaɗan ba, domin ya fi ganin laifinta kan Bakura, saboda me za ta riƙa fita ta bar masa gida shi da yarinyar aiki? Ta yaya za ta yi haka bayan ta san idan ya kasance gida daga mace da namiji suna tare, to tabbas na ukun su shaiɗan ne. Ba ta yi masa musu ba, ta amsa laifinta tunda ta san ta aikata haka. Shi kansa Bakura ɗin ya hakan ya faru ne tun ranar da Hajiya da yana suka je gidan Hajiya ashe, kuma tun da suka tafi ba su da ba sai dare. Bayan Alhaji ya numfasa sannan ya taka ya ce masa tunda har Bakura ya aikata musu haka, yanzu fushi da faɗa ba nasu ba ne, tunda har ya iya shiryawa ransa abin da ransa ke so, saboda haka ba su isa su hana shi abin da su ma suke so ba, tunda ya haka su ma yana musu biyayya, don haka yanzu wani auren za su yi masa. Tsawon da Alhaji ya daka wa Hajiya ne tare da cewa karki kuskura, karki kuskura, in ma kanki ba ɗaya ba ne ki nutsu. Ganin hakan yasa ta kwantar da kai cikin dabara, cikin ladabi, har Alhaji ya amince. Bakura yana ya kira kan da ya ce ta je APC quarters ta ɗauko Zina saboda an jima za su zo da dadinsa. Bayan la'asar Daɗi ya shirya suka je Suleja. Bakura ne ke driving. Suna isa Bakura ya je sallama da Kande. Suka fito tare da Kande tana riƙe ta shimfiɗa tabarma. Bayan ta shimfiɗa masa sun zauna ne suka gaisa a mutunce, sannan ta je ta kawo masa ruwa da lemo. Sun ɗan jima sannan Alhaji ya faɗa mata abin da ke tafi da shi. Hankali kwance Kwande ta miƙe ta kira malamai da waɗanda suka yi jagora da shaidu da komai, aka masa bayani. Daɗi ya ji daɗin haka, har da alkhairi ya yi ma mutanen nan. Ita kanta Kande da aka yi haka Daɗi ya ce wa Amina ta fito su je gida. Bakura baki har kunne, Kande ta musu rakiya har bakin mota. Suna tafiya Daɗi yake ƙara yi wa Bakura faɗa da kuma gatansa da komai zai zo ya wannan aure kamar wani mara gata. Bakura ya ta ba wa Daɗi haƙuri, ita kuwa Zina wasa take da wayarta saboda ba jin barbanci take ba, su kuma ba da Hausa suke magana ba. Bayan sun isa gida Daɗi ya sa yana da ambuwa abuwa suka kwashe kaya har suka su haɗa a ɗaki. Bakura ya zauna a ɗaki kafin a sama masa inda zai zauna. Ganin yadda cikin ya girma sosai ne sa Daɗi cewa kada ta yi aiki, duk abin da take so ta yi magana. Ganin hakan kuwa Alhaji yana nan, duk abin da ya ce haka ake mata. Am abuwa ce take kai ta asibiti awo. Kwana 2 Alhaji ya kama musu haya, duk a area ɗaya suke amma kowa da fat ɗinsa, su Hajiya su ma suna nasu.
Su kuma suna ƙasa, suna sama suna ƙasa. Ranar da suka tare, Hajiya ta kira Bakura a ɗakin Daɗi ya same ta cikin girmama zube gaban su. Bayan sun gaisa ya ce gani. Ta sanar masa da maganar auren da suke so su yi masa. Ganin zai musu musu, da sauri ta dakatar da shi da cewa tun da yayi abin da yake so matsayinsa na ɗa a gare su, don haka matsayinsu na iyaye a gare shi bai isa ya hana su abin da su ma suke so ba, kuma bai isa ya tsallake wannan maganar auren ba, domin umarni ne ba wai neman izini suke ba. Kuma wallahi idan har ya ƙi bin umarninsu, babu su babu shi, kada ma ya sake kallon su matsayin iyayensa. Dole ya haƙura ya amince. Sannan kuma cikin satin za a shirya zuwa Maiduguri. To kawai Bakura ya ce haka ya amince, jiki a sanye ya fita. Kafin ya isa gida ya yi iya ƙoƙari ya rage damuwarsa saboda kada Zina ta gane. Da sannu ya lallami kansa ya shiga gida. Tana zaune a falo tana jiran sa ya zo su kwanta. Zina tana jin sallamarsa, da ƙyar ta miƙe ta rungumo sa. Dariya kawai ya yi mata haɗe da cewar, "Maman tagwaye, duk da nauyin da kika yi amma hakan." Ya ɗauke ta shi ma zuwa gado, a hankali shimfiɗe ta kamar wani ƙwai suka sauka. Ya tuɓe ya wanka sannan ya dawo, sai dai lokacin zafi ne hakan ya so komai bai shafa ba. Tawul ya ɗaura ya zo ya haye gado, hannu ta buɗe masa alamar ya taho. Dariya Bakura yana faɗin, "Na zo ina, ke ba ki ganin yadda kika koma ne?" Kafin ya ƙarisa magana tuni ta jawo shi ya faɗo mata. Ihu ta sa tare da faɗin, "Wayyo Allah na!" A gigice ya ɗago ta. "Dama abin da nake gudu kenan." Miƙewa yana ƙoƙarin ɗago ta. Zina na gaji. Haka hannu ta sa ta fisgo tawul ɗin nan kawai da ke ɗaure a ƙugunsa tana dariya. Kafin Bakura ya kamo ta tuni ta mirgina ta sauka daga gadon, duk da babu komai a jikinsa. Haka ya zagayo. Kafin ya ƙariso ta miƙe ta riƙe ƙugu tana tafiya tana jan ƙafata ya riƙe ta. Bakura na zuwa yana riƙo ta yana faɗin, "Wannan wa na kama, wa na kama?" Dariya ne ya ci ƙarfinta ta kasa magana, hannu take ɗaga masa alamar ya yi haƙuri. Bakura ya ce, "Ba zan haƙura ba." Ɗaukar ta ya zuwa bed, yana zuwa kuwa sai na rama. Ya yaya riganta ya ga ashe ma cikin babu komai, marin wasa kawai ya zuba ya yi mata tare da faɗin, "Yau kakata ta yanke saƙa, ba kukan zafi zaki yi ba, ko da na jini ne ba zai hana ni abin da zan yi ba." Nan ta fara bashi haƙuri tana faɗin, "Na tuba, ba zan ƙara ba." Ɗaga ta ya cire rigan baki ɗaya sannan ya haye cinyanta yana faɗin, "Aiko sai kin yi." Ganin da gaske zai yi ne ya sa Zina magiya har da ƙwalla. Haka ya sa Bakura ya ce, "Wato na je, amma dai yanzu nuna min inda baki so a jikinki sai na rama a gun." Ihu ta sa tare da faɗin, "Wallahi ko ina ina so." Ganin ta ƙi nuna masa ne sa Bakura sama da sauri take cewa, "A'a, in ya so dai kai ta ƙasa." Hannu take sawa tare da rufewa tana dariya, duk inda ya taɓa bata yarda ba. In ganin haka ya sa Bakura ke karanta sai da ya tabbatar ta yi nisa sannan ya duka bakinsa ya kai zuwa kan nononta ya fara sha ɗaya kuma yana murza kansa. Tuni Zina tun tana ihu har ta yi shiru saboda Bakura gwani ne wajen iya sarrafa mace ta kowane ɓangare, duk da ƙarancin shekarunsa amma bai hana shi iya sarrafa ta ba. Duk yadda zai yi ta ji daɗi ya iya. Sun kusa awa guda hakan nan sannan sai da ya samu nutsuwa sannan ya sauko. Ta taimaka suka je, ya taimaka mata suka yi wanka sannan suka zo suka kwanta, yana rungume da Zina suka yi bacci. Allah sarki. Bayan wata ɗaya su Hajiya da sauran yaran gida suka wuce garin Borno saboda bikin Bakura saura kwana 5. Tare Hajiya ta so su je da shi amma ya ƙi yarda, ya ce su tafi zai zo da kansa. Hankalin Bakura a tashe yake domin ya rasa yadda zai yi sanarwa Zina maganar aurensa, kuma gata da tsohon ciki, don yanzu ma tausayinta yake ƙara ji. Don kuma wani tunani ya zo masa duk da ɓoye-ɓoyen da yake yi, ko kuma ya mata ƙarya ne, dole ma in ya mata ƙarya za ta sani. Ya ce mata suna da taron da suke yi duk ƙarshen shekara. Haka zalika idan za a yi kuma duk wani dangi na nesa da na kusa dole sai ya halarci taron. Yanzu haka su Hajiya da su Yana duk sun wuce, shi ne kaɗai bai je ba, kuma shi ake jira, yau ake so ya je. Kwanaki 5 zuwa 6 za a yi. Jin haka yasa Zainab bata damu ba, sai ma fatan alkhairi da ta masa. Da sauri ya shirya ya nufi airport, don ta jirgi ma zai je saboda kar ya ɓata lokaci. Ba kowa yake tsoro ba illa Hajiya. Tun ana saura kwana 2 suka fara wasa, duk irin wani program nasu da ake yi na biki sai da suka yi. Ranan kuma ba a magana domin duk inda ka duba mutane ne da dama.
Abubuwa da dama aka shirya, inda aka ce inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Takaitacce kenan daga cikin littafin Zina, littafi na biyu, babi na ɗaya. Ɗakuna kala-kala, abubuwa, ɗinkuna ma haka hajiya. Turaruka ba kaɗan ba, ba ɓata lokaci ba dangin uwa da na uba suka nuna masa gata. Abokan Alhaji ma sun zo, aka yi abubuwa daga garin Abuja, wani kuma daga Germany ne. Haka ya samu aka yi komai cikin tsari. Shi kuwa Bakura bini bini sai ya kira Zina ya je ya take, domin hankalinsa yana gunta. Ranar Asabar da ƙarfe 10 aka ɗaura auren Muhammad Aliyu tare da amaryarsa Ni'ima Mahmud. Bayan an gama komai ne amarya da ƙawayenta aka tattare su zuwa iyafar daman dangin amarya da na ango duk za su haɗu ne zuwa Abuja, inda aka je a yi komai a dina da ƙawayen Hajiya Kulsum suka shirya mata, wadda ba su samu damar yi a Maiduguri ba. Takaitacce kenan, inda a nan duka-duka na kawo ƙarshen babi na ɗaya a littafi na biyu, sai mu ɗunguma zuwa babi na biyu cikin littafi na biyu. Babi na biyu, littafi na biyu. Kafin su iso kuwa a gidan Hajiya ashe aka dafa musu abinci. Suna isowa direba suka kawo musu abinci. Bakura ango suna isa gun Zinan ya nufa, tana kwance kan kushin, sallamarsa ta ji daga sama. Kafin yin ta yunkura ta tashi ya iso gunta, dukawa ya a gabanta yana mata dariya tare da shafa cikin yana faɗin, "Baby na, kina lafiya?" "Au, babyn ka kaɗai zaka tambaya banda ne ko? Oh sorry baby, tunda so kike na mu gaisa, mai ko hannu ki ga." Taimaka mata ya ta tashi tsaye, yana rungume da ita suka shige ɗaki tare da faɗin, "Ni na isa ne na manta da ita? Na isa ne? Ba zai yiwu ba yau dai kuwa." Yana kaiwa nan wani irin yanayi ya fara je. Suna shiga bakin gado ya zaunar da ita, ya duka a gabanta yana faɗi, "Yanzu zan gaisa da matata." Yanayin yadda ya mata magana ne yasa Zina ta ce, "Kamar yaya?" Ido ya kashe mata ba tare da ya jira abin da za ta yi magana ba. Hannu sai kwantar da ita. Lokacin Zina ta ji kamshin turarensa, ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri Bakura ya toshe mata baki da nasa. Bayan sun gama ne suka yi sallah, suka yi wanka, suka yi makeup, aka yi wa amarya komai su ma a ɓangaren su, sannan aka yi ma iyayen ango da ƙawayenta. Daga amarya har su iyaye da ƙawaye duk sun shirya, Bakura ake jira. Gashi su Mala da sauran abokanai suna ta kiran wayarsa bai ɗaga ba. Daga da shi Bakura ne kawai ya san halin, ya san haka yana da mata. Haka yasa ya fara tunanin ko can ya je. "Ina zuwa," abin da ya ce ma sauran abokai kenan. Cikin gida ya shigo gun Hajiya Kulsum, gefe suka koma ya sanar da ita. Tun ɗaya suke kiran Bakura amma bai ɗaga ba. Nan Hajiya ta kira shi bai ɗaga ba. Ganin haka yasa ta ɗauki mayafi ta ce, "Zo mu je." Gidan Bakura suka nufa. Suna isa kai tsaye suka shiga ɗaki da yake ƙofar a buɗe take. A falo suka tsaya, Malake ta sallama. Daidai lokacin Bakura ya fito daga wanka, tawul a jikinsa, ɗaya tawul ɗin kuma yana goge kanshi. Da sallama a falo ya sa shi fitowa don ganin mai sallama. Yana fitowa Bakura suka yi ido biyu, gefe kuma Hajiya suna haɗa ido. Da sauri ta ɗaure fuska kamar menene, shi ma kamar ba shi bai ɗaure fuska. Ita ma wani kallo ta yi masa haɗe da kufa ba tare da ta ce komai ba. Da ido kawai ya sa ta kalle shi ya fahimci abin da take nufi. Da sauri ya koma ciki. Daidai lokacin da Zina ta fito daga wanka, tambayar su ta yi da waye. Hajiya ce ta zo. Da sauri Zina ta ce, "Lafiya?" "Lafiya kalau, gona ta zo, yau ma ne take jira, wai akwai inda za mu je, amma fa komai dare zan dawo." Doguwar riga ta sa haɗe da jallabiya. Da sauri ce, "Ina zaki?" "Zan je na gaida ta ne." "Ki bari kawai." Duk Bakura yana magana ne yana sa kayansa. Yana gamawa ya kamo ta ya mata kiss sannan ya fice. Ido kawai Zina ta bi shi da shi tana mai girgiza kai. Tun daga falo Hajiya ta fara zazzaga mishi masifa ta inda take fita ba ta nan take shiga ba. Shiru kawai yayi, Mala ne ke bata haƙuri. Kafin ma su isa Hajiya ashe sun wuce da amarya da ƙawayen amarya. Kai tsaye ɗakin su yana Hajiya ta shiga da su. Wasu tsofaffi ne uku zaune a ɗaki, daga ganin su kakanninsa ne. Suna shiga Hajiya ta fita, sannan ƙanwar Hajiya Kulsum ta shigo. Ita ta sa nan Bakura ya duka gwiwa bibbiyu. Nan tsofaffi suka ɗibi wani abu mai kama da lalle suka fara shafa masa, suna yi suna waƙa, "Yau ka fita cikin sahun samari, Allah ya sa yadda muka zo bikin nan kafin shekara mu zo suna haka." Duk da barbanci suke magana. Suna gamawa ɗaya daga cikinsu ta rangada guda ta rangada masa akai. Lokacin ne zuciyar Bakura ta karye, fashewa ya da kuka. Ganin hakan yasa suka ci gaba da masa tsiya. Sai da suka masa wanka na ruwan turare sannan aka ba Hajiya ta ɗauko masa riga da wando ita miƙa masa. Tula dai shiga sannan ya fito yana shiryawa. Ta sanya masa malum malum ta wagan bare light and blue Sannan suka sake wani guda aka bashi izinin fitowa. Amarya kuwa har ta gaji da zaman jira, gashi an ce kada ta sake ta fito daga cikin mota idan ba ango ne ya so ba. Tun tana game har bacci ya ɗauke ta. Kamar daga sama ta ji an ce, "Idan kin ga dama ki fito mu je." A yadda Bakura mata magana ne ta ɗauka mafarki take, ganin ba mafarki ba ne shi ɗin ne dai, hakan ya sa ta fito. A sanye ta fito, ganin duk idanun jama'a na kansu ne yasa Bakura ya riƙe hannunta zuwa high table ɗin nan. Nan fa wasa ya tashi, zanga-zanga gidan uwa da na gidan uba suna nuna musu gata sosai. Wasa dai bai tashi ba sai misalin ƙarfe 3 sannan suka tashi. Gidan Hajiya aka mai da amarya, shi kuwa a nasa gidan ya nufa. Yana isa kuwa ganin Zine tana zaune tana game a wayarta, daga fuskanta kaɗai ya fahimci ranta ya ɗan ɓaci. Suna haɗa ido Bakura take ta ji gaban ta mummunar faɗuwa. Da sauri ya ƙariso kan gado, kallo ɗaya ta masa yasa ta cewa, "Wannan kayan kuma fa daga ina ka samo su kuma kamar wani ango?" Bakura jiya kamar bai ji abin da ta ce ba, hannu ya sa ya amshi wayar da ke hannunta ya ajiye gefe, ya ce, "Mai Zina, magana nake so mu yi da ke amma da sharaɗi." Zina ta ce, "Sharaɗi kuma na menene?" "Sharaɗi? Eh, sharaɗi nake nufi." Sai da ta tattaro hankalinta ga baki ɗaya a gunshi ta zuba masa ido ta ce, "Ina sauraron ka." Sai da ya miƙe ya cire malum malum da ke jikin shi sannan ya ya zauna suna kallon juna. Hannunsa ya sa ya kamo nata, shiru ya na wani lokaci tare da tunanin ta ina zai fara bayani, kuma idan ya faɗa mata ya za ta ji, ga tsohon ciki. Gashi na sha ji ana cewa ba a so a riƙa faɗa wa masu tsofin ciki maganan da zai tayar musu da hankali. Ko dai na bari sai Allah ya sauke ta lafiya ne sai na faɗa mata, to idan ta zo ta ji a wajen wasu kuma fa? Kai gara kawai na faɗa mata da kaina, zai fi sauƙi da a ce wani ne ya gaya mata. Maganar Zina ce ta dawo da Bakura daga tunanin da ya faɗa, ta ce, "Ina sauraron ka." Da Allah Zina, ina so ki yi wa magana ta kyakkyawar fahimta, ni kaina ban da yadda zan yi ne. Kin san duk abin da aka fi ƙarfinka akai dole ka yi haƙuri, kuma na san ba komai yasa su Hajiya da Daɗi suka mini haka ba illa saboda abin da na aikata musu. Amma dan Allah, dan Allah ina so ki fahimce ni, dan Allah mai Zina. Na san ba lallai ba ne ki yi amanna da abin da zan faɗa miki, amma ni dai na san har ga Allah gaskiya ta na faɗa miki har zuciyata. Zina, kin ga irin zaman da nake da ke, kin san abin da ya faru, zan riƙa wani yanayi ne. Zina, ki rinƙa kula da kyau, ko kuma na ce kin zama wani reshe ko kuma wani jigo a rayuwata wadda nake ganin idan ba da ke ba a gaskiya na samu naƙasu. Ki fahimce ni, wallahi Allah kuwa, Allah ma shaida ta ne. Ban yi haka domin cin fuska ko kuma wani garanci ko kuma kin kasa ba, ni kaina Allah ya ga nufi na, tursasa ne aka yi aka min dole. Cikin sojin da take ji a jikinta ne yasa yake jero mata waɗannan zancen tasa. Babu komai da hakan ɗin, kar ka damu. Sai da ya shiru na wani lokaci sannan ya ce, "Ranar da na sallame ki zan tafi gida Maiduguri." Haka ne. To maganar gaskiya duk abin da na faɗa miki ba gaskiya ba ne. Maganar gaskiya shine ranar da Daɗi ya dawo Hajiya ta masa maganar auren mu, shine Daɗi ya ce tunda na yi abin da nake so, su ma ba zan hana su abin da suke so ba. Akan haka Daɗi ya sa yanke min hukunci za su aura min yar ƙanwar Hajiya in dai har ina son zama da ke. Zina, ban musu musu ba saboda na san idan har na ki yarda to ƙarshen zamana da ke ya zo, za su ce sai na rabu da ke. Ni kuma Allah ya gani ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ke ba. Wannan dalili ya sa na amince musu. Amma fa ki haƙuri ki yafe min, na ɓoye miki ne saboda wasu dalilai. Ki haƙuri. Duk da Zina na ta ji babu daɗi a zuciyarta, amma ganin halin da mijinta ke ciki ya sa ta danna damuwarta da kishinta. Cikin nuna rashin damuwa ta ce, "Idan don wannan ne kar ka damu, don haka ba zai dame ni ba, kar ka damu kanka." Da sauri Bakura ya ɗago na kallonta. "Idan saboda ni ne kada ka damu, babu komai, ni na sani, na sani. Ni kaina na san mun tafka kuskure babba domin ba mu kyauta ba. Shi isa duk abin da Hajiya ta yi ba zan ga laifinta ba, domin ba Hajiya kaɗai ba, kowaye ɗansa ya masa haka ba zai ji daɗi ba, musamman ma idan kai la'akari da bambancin da ke tsakanina da kai. Kai babba ne, kai ɗan wani ne, ni kuma ba 'yar kowa ba ce. Bakura, ka sani ni kaina na san kai ba sa'ar aure na ba ne. Wallahi har ga Allah ni kaina na yi nadamar abin da muka aikata a baya." Da sauri Bakura sa hannu ya rufe mata bakinta yana faɗin, "Da Allah ki daina faɗan haka, domin duk abin da kika ga ya samu bawa rubutacce ne daga Ubangiji. Don Allah ina so mu tuno Ba na so mu riƙa tuno da abin da ya faru a baya, mu dubi gaba kawai ba baya ba. Zina ta ce ba damuwa, ta ci gaba da cewa ni dai wani abu ɗaya da nake so ka mini. Da sauri Bakura ya ce ina sauraron ki. Abu ɗaya da nake so ka mini shine in na samu haka a gunka, wallahi Muhammad ka gama mini komai. Muhammad, ban taɓa sanin daɗin rayuwa ba sai da na haɗu da kai. Ban taɓa sanin me so a rayuwa ba sai da na haɗu da kai. Ina tsoron ranar da zaka juya min baya ka guje ni ko kuma ka canza daga Muhammad ɗina da na sani. Ina mai roƙon Allah ya bar ni da kai har ƙarshen rayuwa. Kai ne hasken rayuwata. Har a kullum idan na yi sallah ina roƙon Allah kada ya nuna min ranar da zaka juya min baya ko kuma ranar da zan ga canji daga gare ka Muhammad. Ba ni da sauri ya ce Zina, duk da na fahimce ki. Na fahimce ki kuma ni Muhammad na miki alƙawari insha Allahu hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Zan yi ƙoƙari iya ƙoƙari na wajen ganin na kiyaye duk abin da yake haƙƙinki ne wadda Allah ya ɗora mini, kuma na gode da Allah ya sake ka fahimce ni. Nan ya ta bata maganganu na kwantar da hankali. Washe gari duk suka rankayo suka rako amarya suka koma, sai mutum biyu da suka rage, kanwar Hajiya da kuma kanwar Daɗi. Da daddare aka sake kiran Bakura, aka yi musu faɗa sosai haɗe da damƙa masa amanar amarya. Bayan sallar isha'i ne suka ɗauki amarya da ango zuwa gidanta. A nan ne gidan da Daɗi ya kama musu. Lokacin da suka isa gida sai da suka ƙara yi masa faɗa sannan suka yi sallama, nan aka baro ango da amarya. Sai da ya raka su daga nan ya rufe gida ya dawo ciki. Shiru Bakure yana kallon ta, shi kansa mamakin wannan aure yake yi, amma to ya zai yi tun da shi ya jawo wa kansa. Dole zai ɗauki duk hukuncin da iyayensa suka yanke masa. Ganin yadda ta zauna ko motsi ba ta yi yasa Bakura ya sa hannu ya rufe mata fuska da sauri, ya yaye mata fuska kai da sauri ta kau da kanta alamar jin kunya. Kallo ɗaya Bakura ya mata ya san Allah ya yi halitta a gun, domin ko maƙiyinta bai isa ya kira ta da mummuna ba, bare masoyinta. Domin shi kansa ya san ba zai haɗa ta da Zainab wajen kyau, wayewa da kwalliya. Murmushi ya yi mata sannan ya ce tashi mu yi sallah. Ba tare da musu ba ta sauka, Bakura na gaba tana biye da shi. Toilet suka je suka yi, ita ne ta fara shi ma ya sannan suka zo sallah raka'a biyu suka yi. Bayan sun idar ne da duk tambayoyin da ya dace ya mata kamar yadda manzon mu ya koyar ta amsa masa. Ya miƙe zai ɗauko ledar da mala ya bashi tare da kofi da plate, kaza ne da fresh milk. Ya dawo lokacin da ya zuba musu ba yadda bai bata ci taƙi. Daga ƙarshe dai da kansa ya bata a baki sai da ta ƙoshe ya ƙyale ta. Bayan sun gama ne ya kwashe kayan ya maida kicin ya dawo, shi ya fara wanka sannan ya ce ta je ta yi. Kafin ta fito har ya shiga na kayan bacci fin color, ya masa kyau sosai, sannan ya fito mata da irin nasa wadda ya sa. Ko da ta gama kunya ne ya hana ta fitowa daga toilet ɗin nan. Ganin shiru shiru bata fito bai sa Bakura leƙawa, ganin ta yayi a tsaye a toilet ɗin nan ba tare da ya shiga bai miƙa mata kayanta ta sa ta fito. Baƙin leda, wayo Allah. Lokacin da ta fito ta raɓe ta tsaya, murmushi Bakura ya zo ya kamo mata hannu har zuwa kan gado ya kwantar da ita, sannan ya kashe dim light ɗin ya yi addu'ar kwanciya. Gefe guda ta koma ta rakuɓe ga baki ɗaya ta gudundune jikinta. Murmushi Bakura ya tare da matsowa dab da ita, ganin haka ya sa ta yunkura za ta miƙe, da sauri ya riƙe ta tare da rungumo ta jikinsa. Haka ya sa ta kwanta ta yi luf tun yana magana suna jin numfashin juna har ya kai ga haɗewa. Tun Bakura na yi shi kaɗai har ta fara amsawa, ta fara mai da martani, ta fara taimaka masa. Daga nan fa wasa ya canza salo. Lokacin da suka tuɓe ne ba su da wani labari sai dai wani abin mamaki. Bai daɗe bai sauka, bai sake taɓa ta ba har bacci ya ɗauke su, ba su farka ba har sai kiran sallar asuba. Dama haka rayuwa take, yau farin ciki gobe akasin haka. Tunda suka yi sallah da Bakura ta sallama da Bakura ya tafi gidan amarya take kuka, wadda ita kanta bata san dalilin kuka ba. Misalin 10 Hajiya ta aiko musu da abin kari, bai wani ci sosai bai miƙe ya fice daga gidan. Tunda Bakura ya bar gidan bai sake dawowa ba har lokacin da 'yan uwan babansa suka zo sallamar ta, sai da suka koma gidan Hajiya sannan suka haɗu da shi, nan suka gaisa suka yi masa sallama har iyafot ya kai su, sannan ya dawo suka yi magana. Sannan ya juya kan motarsa kamar zai fita, ganin Hajiya da ta shige ne ya juya gun Zina. Shi dai ramin ƙarya ƙurarre ne, ni dai a tawa ganin kam ban ga dalilin da yasa Hajiya ta ki faɗa wa kowa Bakura na da wata mata ba, domin har ita kanta amaryar bata san su biyu ba ne a gun mijinsu. Yanzu duk ranar da ta gane anya kuwa zamansu zai ɗore ko kuma yaya kuke ganin irin wannan badakalar za ta kasance?
Shi ma kansa Alhaji Ali bai san cewa Hajiya bata faɗa ba, na san da shi zai faɗa. Amma dai ko ma menene, za mu je a cikin littafin Zina, littafi na biyu, babi na biyu, babi na ƙarshe. Mu je zuwa. Wannan kenan. Kwana 3 da gama biki, Daɗi ya tattara ya koma zamani. Tun daga lokacin Bakura da ya bar gidan amarya bai sake komawa da sunan kwana ba. Idan ya je suka gaisa shi kenan, to sai wani safe za ta sake ganin shi. Ita kuma tun da ta fahimci haka ta ci albashin burin ba za ta tambayi dalilinsa na rashin kwana da kuma hakan ba. Duk yadda ta kai ga buƙata, amma ta san abin da ya ɗanɗana ne dole zai dawo gare ta. Haka yasa duk safe sai ta daidaici lokacin zuwansa, sai ta taɓa kwalliya. Ta san hakan ɗin tana sa ƙananan kaya wadda yake bayyanar mata da dukkanin al'aurarta a waje. A tunaninta wai zai zo inda take ne, shi ko Bakura ko a jikinsa, saboda duk tsohon cikin Zina baya hana ta biya masa buƙata. A duk lokacin da ya zo mata a shirye take da ta faranta masa rai. Shi yasa bayan Zina babu wata mace a gabansa, domin duk abin da yake so yana samu. A kwana a tashi babu ya a gun Ubangiji har su Bakura suka yi wata ɗaya har ma da kwanaki da aure, amma a zamantakewar su babu canji, yadda take a da yanzu ma haka yake. Duk abin da take so sai dai ta kira shi a waya ta sanar masa, shi kuma yana haka zai aiki yaron shagonsa su kai mata. Abin duniya ne ya hana amarya jin daɗi. Ni'imat Na'ima. Hajiya ta kira ta faɗa mata tana kuka. Salati Hajiya ta yi tana sanarwa Ubangiji, saboda a tunaninta ma yanzu ta samu ciki za a fara haifa mata jika, domin hakan ɗin ɗan so ɗan kowa wadda kowa ya shaida ba na bayan fage ba. Bata tsaya sun gama magana da amaryan ba ta kashe wayar ɗin. Namban Bakura ta kira, bugu ɗaya ya ɗaga, "Ka zo gida yanzu, ina son ganin ka." To kawai ya ce, sai dai kuma ya jinkirta saboda lokacin yana gun Zina ce, bai cika nisa da ita ba saboda yadda ya ga cikinta ya koma ƙasa. Haka kuma takardar scanning ya nuna ba za ta fi nan da sati ba ko 2 za ta haihu. Shi yasa baya nisa da ita, saboda haka kawai ma su je gidan Hajiya ta gaida ta. Hajiya ta mata koran kare, balle kuma ya ce su dawo nan da zama. Bayan minti 30 ya miƙe ya ce wa Zina zai je, bari ya je ya dawo. Da sallama ya shiga gidan Hajiya, bata bari ya ƙarisa shigowa ba ta bashi wani irin mari wadda har sai da ta masa marika uku sannan ta fara zagin sa. Bakura bai damu ba saboda idan da sabo ya saba. Dalilin da yasa haka Hajiya take masa haka, ya saba da halinta, ko tantama baya yi, ya san duk tana yi ne akan amaryar da aka kawo masa. Har ganinta ne yasa hargaginta ne yasa su am abuwa da yana fitowa daga ɗaki. Ganin Hajiya na faman zagin Bakura ne suka zo suka fara bata haƙuri tare da roƙonta ta daina faɗin irin wannan kalmar akan ɗan da ta haifa. Haka ba daidai ba ne, saboda uwa ce, duk abin da za ta faɗa tamkar yankan reza ne akan 'ya'yanta. Bakura na doke gaban Hajiya, duk abin da take bai ce mata komai ba. Cikin fushi ta ce, "Maza tashi mu je." Bai mata musu bai ta a baya. Yayin da Am Abu ta ɗauko hijabi da kim mota, ita da kanta ta ja su har gidan amarya. Suna shiga ta ganta zaune a falo tana kuka. Ganin Hajiya ne yasa ta share kwallarta, duk uwa ta yi wai dukawa ta yi har ƙasa ta gaida Hajiya tana hawaye. Hajiya ta sa hannu ta ɗago ta kamo ta ta yi suka zauna. Bakura da ke tsaye yana kallon su kawai. Faɗa Hajiya ta yi wa amarya akan me yasa tun farko bata sanar da ita ba, ta bari har suka kai wannan lokaci. Bata ce mata komai ba idan banda kuka da take. Ganin haka yasa Hajiya ta koma lallashinta tana ba ta haƙuri, sai da ta numfasa sannan ta koma kan Bakura da ke zaune. Idan har zai iya cin amanar ta bai ba ta haƙƙinta ba, idan ya kuskure ya sake, Allah ya isa tsakaninta da shi. Sannan ta kuma haramta masa fita har na tsawon sati 2, ko bakin ƙofa ya leƙa ba ta yafe ba. A fusace ta miƙe daga gidan ɗin a hankali. Bakura hankalinsa in yayi dubu ya tashi saboda yadda ya bar Zina, gashi kuma baya baya bata kaɗan. Ko kallon ta bai yi ba, ya miƙe zuwa bedroom ɗinsa. Amma Abu ya kira sanar da ita yadda suka yi da Hajiya, sannan ya ce da Allah ta taimake sa ta riƙa leƙa masa Zina. Tun daga lokacin amarya ta samu abin da take so, daga wannan kuma babu wani abin da ya ƙara shiga tsakaninsu. Baya kula ta, baya hira da ita, duk abin da za ta yi Bakura ba zai taɓa ɗaga ido ya kalle ta ba. A cewarsa ba wasa ne tsakaninsa da ita ba, babu wasa ita da Hajiya tunda ta turo sa yayi ba wasa ya ta turo sa yayi da ita ba.
Ne kaɗai abin da ta ce yayi, shi kuma kaɗai abin da zai kenan, in dai banda haka ba abin da zai haɗa su. Wani lokaci tana bacci za ta ji mutum ya faɗo kanta, gashi kuma idan ya fara abin ba sauƙi, domin ko da karuwa ce iyakacin abin da zai mata kenan na wulaƙanci. Daga lokacin da Bakura ya ci gaba da surfata, kafin kwana 3 ta rame. Gashi duk da suna bakin aiki ne, idan har za a buɗe baki za ta ce da zafi ko kuma ta gaji, to lokacin ne zai ƙara zurfafa abin da yake yi. Ranar da suka cika kwana 5 kuwa dukawa ta yi gwiwar ta bibbiyu tana roƙonsa ya tafi haka. Ita ta gaji, wallahi ta haƙura da abin. Dariyar ƙeta Bakura ya sannan ya ce duk da halin da duk da dai yana so ya gama da iyayensa lafiya, saboda haka ba zai karya dokan da ta sa ba. Ni yanzu ma da kika gani tashi zaki mu je ki bani haƙƙina. Cikin kuka take, don girman Allah ka yi haƙuri ka bar ni na warke, wallahi wannan gurin ka ji min ciwo sosai. Cike da izgilanci ya ce ciwo baki ga komai ba tukunna. Ganin ba ta da naira tashi ne kawai sun kumo ta kaɗan, ya sun kumo ta ya kamo mata nononta da ƙarfi ya matse. Ihun da ta yi ne tare da faɗin na shiga uku zan mutu wayyo Allah na. Duk da ihun da take bai sa Bakura ya ƙyale ta ba, sai da ya haɗa ta da bango. Da yana riƙe da ƙirjinta gamgam, zafin da take ji ne zuge zai ɗaya rigan ne, da yake rigan mai zip ta gaba ne, yana zugewa ya ɓalle breast ɗin da ke jikinta. Harshe ya sa ya fara shan nononta. Jin haka ya sa ta yi shiru kamar ba ita ba. Shi ko Bakura sai faman wasa yake da shi haɗe da tsotsinsu. Sai da Bakura ya tabbatar ta yi nisa, idan ma ita ma har tana shafe masa jiki, alamar jin daɗin abin da yake mata, ba tare da ta ankara ba kawai ta ji ya yanka mata cizo akan nononta, wadda haka yasa sai da haƙoransa suka fito akan nonuwan nata. Wani irin zafi da ta ji lokaci ɗaya, ita kanta bata san lokacin da ta sake fitsari da ihu ba, haɗe da zubewa ƙasa tana kuka. Kan kushin ya kamo ya koma ya zauna yana kallonta. Tun misalin 11 Zina ke ciwon mara, da yake da ƙuruciya bata taɓa kawowa haihuwa ba ne idan ya faɗa mata. Komawa ta yi ta kwanta ya faɗa mata, idan kuma ya sake tasowa sai ta miƙe. Har bacci ya ɗauke ta daga bacci ya ɗauke daga idonta ya gagara. Tun tana iya kaiwa da komowa har ta ga ya gagara, ta nemi gun zama dirshan. Idan ta yunkuro mata kuka take. Batun in faɗa muku yadda ta kasance abin da wahala. Har ƙarfe 4 bata daina jin ciwon nan ba. Waya ta ɗauka ta fara kiran Bakura. A daidai lokacin yana toilet yana wanka, dama baya kashe wayarsa sai dai idan zai kwanta ne zai sa ta silent. Ganin hasken wayarsa ne ya sa ta da sauri ta dubi wayar ɗin, ta ga an rubuta my favorite. Ta ɗauka budurwa ce, tsaki ta yi tare da kashewar baki ɗaya. Ganin haka ya sa ta fara neman namban Hajiya ko am abuwa. Duk dai da ta ga namban ta wuce bata gani ba. Hawaye kawai suke aiki, wani wani na bin wani, sai faman juyi take yi ita kaɗai a ɗaki. Bakura da ke wanka tun cikin dare yake ji gabansa na faɗuwa, ya rasa dalili. Ya so kiran Zina idan ya idar da sallah, amma yana idarwa ko tashi bai yi daga kan sallayar ba, bacci ya ɗauke shi. Misalin ƙarfe 7 ya tashi daga abu ya tashi lokaci dai lebo ya tashi zanga-zanga ba shi ba. Tunda ta ga wani irin ruwa na zubowa daga gabanta, hankalinta ya tashi gaba ɗaya, ta tsorata, ihu take tana kiran Muhammad ya zo ya taimake ta. Cikin bacci Bakura ya ga Zina a cikin matsanancin hali tana ihu tana neman taimako. A firgice ta tashi, take ɗauki kin motarsa ya kama hanyar waje. Har ya sa kafa take maganar Hajiya ya tuno da shi, da sauri ya dawo. Mai lebo kuwa ga haihuwa ya taso mata gadan-gadan, bebi na neman hanyar fita, amma ita saboda gabaki ɗaya ta matse kafarta, duk da tana jin alamar abu a gabanta, bisa haka ta buɗe kafanta ta balle shi. Sunan Muhammad take ta ambato, wani kuwa tana jin haka wani ya zo ya taimake ta. Ganin ba sarki sai Allah ne, wani ihu da nishi da ta yi ta fashe da kuka tana kiran sunan ummanta, zan mutu umma, zan mutu, ki zo ki taimake ni. Wani irin matsanancin kuka da Zina ta yi tare da kiran ummanta. Ɓangaren Bakura kuwa cikin wani irin matsanancin hali da tashi hankali ya tsinci kansa. Tunani ya zo masa, da sauri ciro wayar sai kira nan ban am abu. Bakura yana kira ya fi 5 bata ɗaga ba, har ya zai ajiye wayar can kuma sai gashi ta sake kiran nashi. Kamar a mafarki ko take jin ringin, a hankali ta buɗe ido, budewar da za ta yi ta gawar tana ringin. Kafin ta kai hannu wayar ta katse, can kuma sai ga kira sake shigowa. Tana ɗaga ta ga namban Bakura ne, da sauri ta amsa tare da sallama. Ko gaisa Bakura bai tsaya sun yi bai ce, anti din Allah ki taimakin ki duba min Amina ko a gida.
Ki duba min Amina a gida. Lafiya? Ta tambaye sa. Ni ma ban sani ba, amma dan Allah ki je yanzu ki taimaka min, ina jiran ki. Yanayin yanda ya magana ne yasa kawai ta miƙe. Lokacin tashin ta bai yi ba, amma ya za ta yi? Hijabi ta sa kawai wadda ya sauka har ya kai mata cinya. Ko sallama da Hajiya ba ta yi ba ta fita. Zina kuwa ta riga ta miƙa lamuranta ga Allah. Yanzu kam koko kan ma ya gagare ta, ga kai ya riga ya faso, amma rashin nishi ya sa bebi bai fito ba. Ko da am abuwa ta iso ta nokin ta gaji, ba zato ta buɗe kawai. Nan ta koma kiranta a waya, nan ma shiru, ba a ɗaga ba. Zina na kallon wayar, babu halin ɗagawa domin ta kanta take ba ta waya ba. Tana cikin haka kenan sai ga kiran Bakura ya shigo. Tana ɗaga ce, "Ina take? Tunda na zo nake nokin amma bata buɗe ba. Na kira ta a waya bata ɗaga ba." Nan hankalin sai ƙara tashi ne ce ta je ta window mana, ko Allah zai sa ta hango ta. To kawai ta ce da sauri ta je ta window. Bakura ya ce mata leƙawar da za ta yi ta hango Zina wani hali. Ta so kiranta, amma da yake glass ne, ko da ta yi kiran ba za ta ji ba. Nan ta fara ƙoƙarin kiran Bakura, sai ga nashi ya shigo, take faɗa masa halin da Zina ke ciki. Ihu ya sa a guje fice daga gidan. A wannan lokacin ya mance da wani dokar Hajiya. Ko takalmi babu a kafarsa ya shiga mota ya fege ta zuwa gida. Allah majiƙan bayansa da kuma tausayi, wadda duk halin da za ta shiga in har duk halin da zaka shiga in har baka manta da Allah ba, bi iznillahi shi ma ba zai manta da kai ba, zai fidda kai. Ikon Allah, Allah mai hikima, Allah mai dabara, ya kawo wa Zina dabara na yin nishi tana kwance ba tare da ta tashi ba. Wani nishi da ta yi tare da ihu mai ƙarfi, take bebi da mahaifa suka fito baki ɗaya. Wani irin nan nauya ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya, nan take ta lame a wurin, ko motsin kirki ba ta yi. Bebi kuwa tun da ya sauka ya kuka sau biyu sau biyu bai sake ba. Duk halin da Zina ke ciki, am abu na kallo ta window, hawaye kawai take yi, saboda gashi daga Zina har bebin suna neman taimako, babu halin a taimaka. Tana wannan hali Bakura ya iso. Ko fakin da kyau bai fita daga motar, a guje je buɗe gidan, kai tsaye bedroom ya nufa. Yana shiga am abu ta hango sa ta glass, da sauri ita ma ta zago. Yana ganin halin da Zina ke ciki, ihu kawai sa tare da faɗin, "Na shiga uku, Zina, Zina!" Take yayar tasa ta shigo, ihu take tana kuka. Bakura bai tsaya wani abu ba, yasa ya cicciɓi Zina da take kwance, ya sagalta ma ya sa ta a kafaɗa ba tare da ya bi ta kan bebi ba, shi ta matarsa yake. Am abu ce ta ɗauki bebin wani irin yanayi, ta gyara ta, ta haɗa da mahaifar, suka fita zuwa mota. A bayan shimfiɗe ta suka yi asibiti. Suna shiga ya ja mota. Duk maganar da take yi jinta kawai yake, domin bai san ma me take faɗa ba. Suna isa, taimakon gaggawa likitoci suka bata da bebi. Duk da tana motsi, bata san me suke yi a kanta ba. Bakura da ke waje sai kaiwa da komowa yake a bakin ƙofar ɗakin ne. Bayan sun gama sun fito, ta samu ta yi bacci, yanzu hutu take buƙata. Dokta na fitowa kuwa da sauri Bakura ya tare sa da faɗin, "Dokta, ya jikin nata?" "Jiki da sauƙi, dama galabaita ne, amma idan suka samu hutu insha Allahu komai zai daidaita." To kawai ya ce. A lokacin ne am abu ta yi tunanin kiran gida ta sanar musu. Namban Hajiya ta kira. Lokacin suna falo suna breakfast. Ganin namban am abu ne sa Hajiya ta ɗaga da sallama. Tana, "Hajiya, dama kiran ki ne na sanar da ke muna asibiti." Da sauri ta ce, "Ke da ni da Amina ita ce ta haihu." Kafin ta ƙarisa magana Hajiya ta yi tsaki, sannan ta ce, "To sai me dan ta haihu?" Jin haka yasa ta fara yi Hajiya nasiha cikin masifa. Hajiya take cewa, "Dakata, ni na haife ki ba ke kika haife ni ba, saboda haka ki san abin da kike ciki, kar ki gaya mini maganan banza, idan ba haka baran ke ɓaci." Dogon tsaki ta ja tare da kashe wayar ɗin kawai. Bakura da ke zaune kusa da ita, kallon da ya mata ne kawai ya gano ba alkhairi Hajiya ta faɗa akan haihuwar ba. Ɗan ƙaramin tsaki kawai yayi. Misalin 12 da haka suka kasance. Haihuwar kuwa ba ƙarami ba. Tun 12 daga cikin ɗaya daga cikin nurse ta fito ta ce sa a ba su kayan da za a sa wa baby. A lokacin ne duka suka tuno da maganar riga. Hannu sa aljihu ciro ATM ya mika am abuwa ta je ta ciro kuɗi ta yi sayar da ya dace. Zina bata farka ba sai bayan azahar. Ta samu sauƙi sosai akan yadda suka kawo ta, sai da Bakura ya ga yadda Zina take. Bayan ta samu sauƙi sosai ya kira Daɗi ya sanar masa da haihuwa. Daɗi ya yi murna sosai da fatan Allah shiraya. Kwana 2 Zina ta yi asibiti aka sallame su aka koma gida. Bayan sun koma ne Bakura ya kira Daɗi ya faɗa masa yadda suka yi da Hajiya da dokar da ta sa masa. Murmushi Daɗi ya sanna ya ce kada ya damu, zai mata magana. Da Daɗi ya wa Hajiya magana duk a banza. Maganar kada ya fita kuwa, kada ya fita a gidan nan.
Ta yafe masa, amma zuwa duba mai haihuwa ba da ita ba. Baya da bai ba ta ƙi zuwa duba su tunda suka dawo daga asibiti. Amma Abuwa ke kwana da su, ita kuwa Yana ko leƙa su bata zo ta yi ba, balle ta ga bebi. Haka bai damu Bakura ba, saboda ya san dama ta hannun damar, ta damar hannun Hajiya ce. Ta hannun damar Hajiya. Ganin haka yasa Bakura ya tafi gidan Hajiya ashe sai da mata haƙuri ta bashi, sannan ta ce kada ya damu, za ta zo ta mata magana. Da Hajiya ta zo ta mata magana, nan ma dai ba canji, ba canji. Daga ƙarshe dai kawai zuwa ta gidan Bakura ta ɗauko bebin ta kawo mata akan ta sa mata albarka. Miƙewa ta yi ta bar ɗakin, kaɗan ya rage mata tura bebi ta faɗo daga bakin gadon da aka ajiye ta saboda baƙin ciki har kuka sai da Bakura ya. Kullum haka yake yawo a gidan Zina yake ini shi da Ama Abuwa, baya fita sai dare, sai ya bar su da Ama Abuwa. Dama tun da suka dawo daga asibiti ita take kwana da su. Kwana 4 da haihuwa Hajiya ta kasa ta tsare, dole sai dai ta dawo gida, idan ba haka ba za ta tsine mata. Babu shiri ta koma. Sule Bakura ya sanarwa Hajiya Kande da haihuwar Zina, yana so ta zo ta zauna da su har zuwa 40. Bata yi masa wani abu ba, ta yi masa barka, ta ce ita ba za ta samu zuwa ba saboda a nan take dan samu har ta yi sana'ar ta ci abinci, sai dai idan ta bi su waye zai bata kuɗin da take samu. Bakura ya ce in dan wannan ne ta yi lissafin abin da take samu a rana zuwa ran daga ran da ya ɗauke ta zuwa ran da za ta dawo zai biya. Nan suka shirya ya ɗauke ta suka tafi. Allah sarki, aka ce abu namu maganin akwabe mu. Bakura da kansa ya shigo jego ya haɗa wa Zainab komai da komai na duk abin da ake buƙata na jiki da na ɗaki da kuma gyaran komai na sha da na tsarki da komai. Da kansa ya je gwada mata yadda za ta yi amfani da su. Sannan ya ɗauki Ama Abuwa suka je kasuwa, ita ta zaɓa wa Zainab kayan fitar suna mai rai da motsi. Ba su da gida ba sai da ta nuna masa telan da yake musu ɗinki, aka ba shi kaya, ya ce jibi yake son kaya. Nan suka tsadance ya biya shi. A ɓangare ɗaya ko haka a gama komai, inda nema na tattara ko matsayina nake cewa alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen littafi na biyu, littafin Zina. Sai mu je zuwa littafi na uku wadda shi ma tare suke domin jin yadda za ta kaya. To alhamdulillah, kun ji inda labari ya rikice. To me kuke tunani zai faru a ran sunan ɗin? Hajiyan za ta yi haƙuri ne koya don jin yadda za ta kaya? Sai mun haɗu kawai, a huta lafiya.